Filin To Kaji, kamar yadda aka gaya muku kanin nasa, zan dawo maganta bisa abin da ba a yawan magantawa bisa shi, saboda dai abin ya zama al'adarmu mu 'yan Nijar, abin ya zama tabi'armu mu 'yan Nijar. Alheri ba a fifita shi, abin farin ciki ba a fifita shi. Amma da an ji ƙishim ɗaya wanda bai kai bai kawo ba, shi ne za ka gani an tashi ana fifitawa, shi ne za ka gani ana ƙara masa ruwa, kamar yadda Hausa ke cewa a ƙara ma zawo ruwa, ku gafarcin da wannan kalmar. To amma muna cikin wata mai tsarki a daidai wannan lokaci da nake wannan shirin, ana cikin ƙishirwa, ana jira rana ta faɗi a yi buɗe baki. Allah kuma ya ba da damar haka. Kun ce wai menene Ataka yake nihi, yana juye-juye da hankalinmu? A'a, ba juyi da hankali ba ne, saboda wata magana in ka ɗauko ta ka koma daga tushe ƙasa, daga ƙasa ka taso da ita yanda mutane za su gane. To kaji, ai kun ji kanin, an gaya muku ai abin da nake shirin faɗi ko? To zan kai a nan. Yaushe rabon duniya a jamhuriyar Nijar a yi azumi irin wannan? Yaushe rabon duniya da a tashi an yi a ce an yi azumi, alhamdulillahi, godiya ga Allah, ci maka gata barkatai ko ina. Kasuwa fa sai dai in baka da dala, cike take tab da cimaka. Abin alfahari ne wanda maimakon wani can daga wata ƙasa wanda ba ɗan Nijar ba shine zai tashi a yau bisa yaren gizo ya ɗauki telefon kinshi ya zo kasuwar Yamai ce ko Damagaram ko ina, ya ɗauki ya yi dai recorder, ya zo yana ɗauka foto, yana ɗauka mutane, yana nuna cimaka yanda take arha a Nijar a bisa yaren gizo. Na ga wani Balarabe, ban sanya mai ne ya zo ko ina, shi dai ya zo Nijar. Ya fito magana ya ce al'ummar duniya, za ni gwada wani abu, zan gwada muku a yau. Ya ɗauki misali kamar kuɗin ƙasar Europe, euro ko, ya ce ku diba da euro ɗaya maimakon wato kamar euro ɗaya sai ka ce 120. Ya ce da dala 120 bari in shiga kasuwa in gani in ina iya sayan cefane in je in aza tukunya in yi dafuwa. To kaji, ba faɗan Nijar ba ne ba, a'a. Ya tafi da dalan nan 120 ya shiga kasuwa, ya sayi ɗan tumatin ɗaya, ya sayi ɗan albasarsa ɗaya, ɗan karotin shi ɗaya, ya sayi ɗan kayan yaji wanda za su sa miya ta yi ɗan ƙamshi, ya sayi wani kifi busasshe, ya sayi kuma 'yar shinkawa da tumatin. Wanga abin duka dala 120 ya saye. Ya ce ma duniya to ku duba ku gani. Gashi dala 120 ta sa gashi ana iya aza tukunya a yi dahuwa. Ya ce a Nijar ne nake wannan abu. Ina ji musulmi ne ma, sai ɗauka ya sa cikin leda, ya ce kuma shi ma zai yi sadaka ya bada, ya ce Ramadan Mubarak. To kaji, wai ba abin nan ba ne ba, saboda mu Ba ma ganin abin da muke ciki. Ƙasa ce wadda ta fito daga nesa, wadda aka ma masibabban takunkumi, wadda duk duniya ta gama kanta bisa ita. Na ce duk duniya, ai Turawa su ƙasashen Turai kaf 27. Bugo da ƙari da karnan Faransa su sauran ƙasashen Afirka. Aka mana takunkumi, cimaka ba ta shigowa ko bai shigowa. To ina ruwan Allah? Da Allah ya bado magabata, ya ba mu magabata masu tsinkaye wanda suka ce mana ku tashi, mu tashi mu bar maika hannu. Allah ya ba mu ƙasa mai faɗi, mai albarka. Allah ya ba mu isasshen ruwa a ƙasa. Allah ya ba mu matasa sababbi masu ƙarfi. Me zai hana mu tashi mu yi da kanmu? Me zai hana mu tashi da kanmu mu ci da kanmu? A daidai wannan lokaci, wannan 120 kin nan, in ka tafi wasu ƙasashen Afirka, wallahi ba za ka iya sayan komi da su ba. To amma bambanci ke akwai a nan. Saboda Jamhuriyar Nijar tana ƙarƙashin mulki mai tausan talaka, tana ƙarƙashin mulki wanda ke son ƙasa. Jamhuriyar Nijar tana ƙarƙashin mulki wanda ke cewa ko rai ko mutuwa, ba za mu saida ki ba Nijar, ba za mu bada ki ba, ba za mu walakanta ki ba. Aka tashi aka wayi gari, masha Allah, 'yan Nijar, da yake yawancin 'yan Nijar ba sa da taurin kai, musamman al'umma wanda suke sauraron mu madataka na karkara, ba mu san su da taurin kai ba. A'a, suka ji kiran shugaban ƙasa, suka ji kiran da aka yi, suka tashi suka yi shibke-shibke. Tumatin kin da ake kama daga Burkina ta ƙare. Kwambutar kin da ake kada yau ko ina akwai. Jihar Maradi har banana ake yi. Yanzu sauran mu ci gaba da yin doya ma. Ababe duka da ake yi a ƙasashen mu ana iya yin su a nan. Alhamdulillah. Allah ya ci gaba da tare ƙasarmu, da tsare ƙasarmu bisa kan miyagu munafukai. Al'amarin cimaka babban abu ne, ballantana dai kai in ɗan Nijar ne. Ɗan Nijar, mu dai da muka tashi cikin yarintanmu, billahi lazi mun sha wahala, mun gani. Kiri-kiri muke gani babu abinci. Wallahi ni da nake muku magana, ina cikin yarinta ta Agadas, na taba shan kunu na jaddawa, taimako daga Amurka. Jaddawa, ana murna jirgi ya zo. Ya kawo buhuwan jaddawa, ana taimako, taimako, to saddu, wallahi alhukum, taimako dai, alhukum ya waddu taimako. Jori Hamani ya waidu taimako, a zamanin sai ni kun ce taimako to saddu, abura wa zagagan ana ta murna jaddawa ta zo. Ni dai na sha kunun ta, billahi lazi. Tana da kyau, tana gyaran jiki aka ce. Amma dai ni na sha ta dan in gaya muku ne. Jama'a, kada ku shagala, kuna bisa kan filin Tokashi. A kwanakin nan, kamar yadda kuka ji, 'yan ta'adda sun kai hari a filin jirgin Tawa. Filin jirgin Tawa wanda ake ce ma Base 401. Wato filin jirgi ne wanda akwai jiragenmu, musamman jiragenmu wanda ake ce ma na maras direba, drone. To wannan filin jirgin ne a kwanakin nan wani dare 'yan ta'adda suka zo suka kawo hari. To.
To amma da yake sojojinmu da jami'an tsaronmu ba sa kwana, wallahi sun yi matukan ƙoƙari inda aka maida su baya, aka kama wasu, aka kashe wasu. Wasu da aka halbe suka ji ciwo, wanda suka tseren suka tafi da wanda suka ji raunin suka tafi da su. To, a nan fashin bakin da ke akwai, fashin baki da ke akwai da nake so in yi shine bisa kan ya kamata mu ɗauki mataki domin ya kasance jiragenmu maras direba mu san da muka tsare su. To kashi, menene yasa su 'yan ta'adda suke neman su tarwatsar da jiragenmu na maras direba? Saboda wannan jiragen su ne ke hana su shakat, kuma wannan jiragen su ne da su muke amfani muna tarwatsar da su. To ashe ko za a ba su labari inda jiragen suke, suna su zo su ɓata su. Musamman matakin da muka ɗauka a yau, Allah ya ba mu ƙasa mai faɗi, ƙasa wadda muna iya tashi mu yi babban rami wanda ake ce ma kamar bunker. Kun san bunker ko? Lalle sai an sa kuɗi a yi shi. Eh, haka ne, sai an sa kuɗi a yi shi babban rami bunker, mu sa jiragen mu ciki. Ko an zo sama ba a ganin komi, suna ƙasa, suna ƙasa mun ɓoye. Eh, Muhammad Ataka ne ke magana, ina dan abin nan, amma ba abu ba ne wanda yake yiwuwa a yanzu, saboda fisibillahi sai an kashe kuɗi a yi bunker inda za mu sa jiragen mu. To amma kafin mu kai a nan, ya cancanta mu ɗauki mataki a sa babbar security, ko da yake na da shakka an sa security. To kashi, a nan akwai babban munahuci da aka yi, saboda ba a cin gari sai da ɗan gari. A jihar Tawa mamaki ne nake, babur za su ratso gari gari, su ratso, ana ganin mutane da bindigogi gari gari sun ratso, za su tahowa su yi ataken fili jirgin Tawa, ya kasance ba mai labari. Kuma mutanen an kore su kuma su koma bisa hanya ɗaya. Wannan abin da mamaki, da mamaki. Don shi nake cewa munafukai mu bar ganin wai waɗanda muke kama suna tare da mu safe da maraice, safe da maraice. Yanzu da nake magana kuna saurare na, kuna kasuwa, kuna cikin biro, ko kuna ofis, ko kuna jigila, kuna hanya, ko kuna cikin mota, to ko ina akwai su. Wannan kasuwar dai da kuke gani inda kuke na yanzu, ga su wurin 'yan tumatin ko gashi 'yan tumatin da masu albasa ko to ku diba, ku yi hankali, ku diddiba da kyau. Eh, karkara an zo kasuwar busashe, ku diddiba, akwai su mutane. Ai ba sai mutum mai ɗauke da bindiga ba, sai kun ga mai bindiga za ku yi kira. Wani mutum da tahiyarsa da kamarsa da yanda yake zaka lura ka san munafiki ne mai neman labari, labari kawai yake nema. To akwai su an fagai, muna da su da dama. Amma ya kamata haɗin gwiwar ƙasashenmu na AES mu tashi maza maza mu haɗa kanmu, mu kai inda ake nan ana jira mu kai, shine fédération. Fédération kinnan za ta zama babban amfani, saboda a yau renseignement kin da muke samu mu dai haka a Nijar da yawanci Nijar take ƙoƙarin ta tana samu, amma ko da yake kuma ana raba renseignement tsakanin sojojin nan na ƙasashen nan guda uku. Amma a yau wannan harin na Tawa, fi sibilillahi, ni dai ya bani tsoro ganin takaka ne wannan motunan suka ratso wuraren nan, suka ratso su Konni, suka ratso su Madawa, ko ina ina dai, kai dai ina ne dai aka yi wannan abin. Shu y a un problème quelque part, y a un problème. Wata rana Sarki Ambali ya taba magana, ya ce wani abin sarakan gargajiya da mai gari mai gari suna ganin wani abu suna shiru. Ban zargi kowa ba, ban azama kowa ba, shiri ne nake na tokaji.
Bai kamata ba. Bai kamata ba. An mana na Yamai, Allah ya fidda mu. Gashi na Tawa an yi, Allah ya fidda mu. Yanzu menene manufarsu? Manufarsu shine su dinga kawo mana hari kowane lokaci a filin jirgi domin su ga capacité de riposte, capacité kinmu yaya ne wai muke tare su. Yanzu shine suke nan suna yi. A mun kai hari nan, amma mun samu haka, mun kashe kaza, mun yi kaza, mun ƙone kaza. To yanzu kuma bari mu gani, sai su haka suke. To fili ne wanda ni ban san shi ba ƙwarai, parce que c'est la défense nationale. Et j'ai confiance en nos forces de défense et de sécurité. J'ai confiance en nos officiers. J'ai confiance à l'armée nigérienne. J'ai confiance à notre capacité de riposte. Muna iyawa, insha Allah. Amma kuma, kamar yadda na saba faɗi, muna da babban bindiga. Babban bindiga tana nan. Ita ce kulliyomin take aiki, amma mutane ba su ganiya. Ita wannan bindiga in ana halbo ta ba ku ji, ba ta da ƙara. Mece ce? Alƙunutu ne da roƙon Allah. To kaji. Wannan ita ce bindigar da Allah ya ba mu, wadda muke amfani da ita a yau. Ba ta bumbum ba, kun ji ta ba haka, amma tana nan tana aiki. Yau in ba haka ba, ku duba ku gani. Ƙasashen nan mu uku, wace ƙasa ce take samun hari gabas da yamma, gusum da arewa? Sai jamhuriyar Nijar. Iyakar Benin ba a ba mu lahiya ba. Iyakar Najeriya ba a ba mu lahiya ba. Tsakaninmu da Mali da Burkina kun sani. Iyakanmu tsakaninmu da Chadi kun ga abin da ake yi. Kwanakin can ma wajen Difa an tarwatsar da su. A bar zancen kuma ga Agadas, wadda muna da dogo iyaka tsakaninmu da Libi. Allah ne ke riƙe da Nijar. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ga girma ga faɗi. Amma duk da haka, duk da haka, da ɗan ƙananan da kayan da ke gare mu, Allah sa albarka, da su muke nan muna tsare da ƙasar mu. Duk da hare-haren ga da ake kawo mana, kun ji wani gari wanda a ce gashi yau babu 'yan garin, sai dai kawai 'yan ta'adda sun zo sun girka darafansu suna nan, babu. Sun kawo mana hari amma sun huta. Gode ma Allah. Mu gode ma Allah. Yanzu hari aka kai a kwanakin nan shi ma a Benin. Wannan hari na Benin ya sa ni na tuno da wata magana da shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président de la révolution ta refondation ta Niger, Abdourahamane Tiani, inda wata rana ya fito ya yi fashin baki ya faɗi gaskiya. Ya ce Benin da kuke gani, ashe dai akwai hulɗa tsakanin Patrice Talon, Talon yake ko, da 'yan ta'adda. Ashe kuɗi yake ba su, kwantara ne. In ba ku kuɗi, kar ku kawo mini hari. Ya kai inda ba su kai hari tunda an ba su kuɗin, amma da lokaci ya kai, kamar ma'aikacin gwamnati ne, wata ya mutu baka biya ni ba, bari in yajin aiki. Haka aka yi, lokaci yi Patrice Talon bai ba su kuɗi ba, suka zo suka kawo hari. To, kaji. To wannan harin na kwanan nan da aka yi, ban san ba, bai biya ba ne ko menene, amma dai shi dai biri ya yi kama da mutum. Shugaban ƙasar mu ya taɓa fitowa free palo yi wannan magana. Ya faɗe ta. Patrice Talon yana nan, shi ya ba da kuɗi, ya ba wani taku bakwai kuɗi ya je ya rarraba ma 'yan ta'adda, ashe bai san maka an yi haka kaza, an yi haka kaza, bai sani ba. Shugaban ƙasa a kwanakin can a talabijin da ya hira a sashen Hausa na gidan talabijin ya ɗauko wannan zancen.
Patrice Talon, kai kana dibin ka ba da kenan ba za a kai ma hari ba. Sai ya ga kwatsam
an rabke shi.
8 ga watan janvier 2025 an kai mai hari na fari. Ya ce to yaya an kai ku da mun yi Yarjejeniya, yaya an kai?
yarjejeniya?
Sun ka ce ai tsakankanin mu da kai babu yarjejeniya, wanda mun kai ta ƙare 31 ga watan Disamba na 2024, ba mun yi sabuwa da kai ba.
To ban san ya gane wancan kuɗin inda ya sa su ko bai gane Allahumma alim.
ba. Can an kai da su.
Kaji su wanda sun kai, sun ka koma sun ka maida cikin Avril, sun ka kashe wajen 76, Allah ya ji kansu.
Amin.
Duk cikin wannan, ai kaga daga nan sai ya gudu. Akwai ƙasar da ya tafi, an ka sasanta da su da 'yan ta'adda, an ka ce to kuma ku yi hankuri ga wanga, ku riƙe, ku bar kai mai hari. Duk ƙasashen nan da kake ganin suna buga ƙirji suna ba a kai musu hari tunda su sun iya tsaro, duk mun san inda suke. Akwai, ina da rubuce, yana nan.
Kuɗi suka ba 'yan ta'adda.
Kuɗi suke ba dan ka a kai musu hari, har da Côte d'Ivoire din. Eh, ina da su. Na ce ma Allah, baiwa Allah, baiwa Allah ce. 'Yan ta'adda muke kamawa sai suna gaya mu shekara kaza ga abin da wani ya ba da. Duka yanzu wannan taron da shi Takuba kai ya kai kuɗin patron, me aka ce mishi, Patrice Talon ya ba da, cikin shi akwai 'yan Nijar, Ouhoumoudou ya ba da, Mas'udu ya ba da.
Talon.
'Yan Najeriya akwai guda wanda an sauya shi kwanaki, sai da ya ba su dolar 200,000, wanda aka ce ma Rufa'i. Sai da ya ba su dolar 200,000, akwai shaidu wanda gaba gare shi an kai. To kenan abu ne da mun sani, duk wannan abin da kake gani suna yi haka ne. Nan Nijar za ta yi zaman cibiya, nan suke zuwa Villa Diouf ana taro da su, Taku Bakwai ɗin da 'yan ta'addan dan wanga Amadu Kufa da sarwasu, nan suke zuwa suna taro da su cikin ikon Bazoum. Kuɗi ake kawo musu, tarbace mutane ke. Faransa ta sa dole sai kun tarbata, in ba haka na a kai muku kai hari. Ce an kai a buɗe musu, me aka ce mishi, burtali, wanda in sun hito da Mali su bi ta Niger da Burkina, su bi rabin Chad, me aka ce mishi, Togo da Benin, su kai teku.
To kaji, Allah ya tsare ka mon général. Allah ya sa su 'yan Benin sun gane. Ba 'yan Benin ba, ni wai yanzu 'yan Benin bayan Allah tausayi suke bani wallahi. Saboda a yau in aka yi ƙididdiga, wallahi yawancin 'yan Benin ba sa ƙamnar irin wannan rayuwar da Patrice Talon ya sa su a yau. Faransawa ga su cikin ƙasar ku kuma ana kawo muku hari. Eh? Abin da kun gani an yi Mali, Mali ta kore su, Burkina ta kore su, muka kore su, ƙasa uku aminanku suka kori wannan mutanen saboda ba su kulla komi ba, kuma suka zo wurinku kuka karɓe su da hannu biyu cewar wai za su kama muku ku tare ta'addanci. To ai ga yana haka suka yi ta mana fa shekaru wasu shekaru aru aru. Allah shirya wannan shugaban ƙasa na Benin. Eh, Allah kuma kawo ƙarshen mulkinsa, saboda muna buƙata 'yan Benin. 'Yan Benin 'yan uwanmu ne, 'yan uwanmu ne. Eh, Niger da Benin, Beninois da Nigerian 'yan uwa ne. Muna da 'yan Niger da yawa da ke raye a Benin, muna da 'yan Benin da yawa da ke Niger, amma ɗan tahalaki ɗaya ɗaya yana nan a yau ya kawo mishkila. Jama'a, zan dasa aya da wannan wa'azi da na tsamo daga bakin Malam Moktar na Damagaram. Tuni ne tunda muna cikin watan azumi da muke ce muku ba ma so a maido mana siyasa, saboda siyasa sai ka cika, sai ka zama cikakken makareci za ka zama ɗan siyasa na kirki. Asalin siyasa, in dai kai baka iya ƙarya ba, to wallahi baka siyasa, baka zama un bon politicien. Wawai Malam Muktar, rufe mini shirin.
Wannan abin sai da na gan shi ido da ido a hannun 'yan siyasa a ƙasar nan. Guda shidda. Duka, duka. Mun tura wakilanmu malamai suka je wurin wani shugaban ƙasa. Suka ce mishi ga takardar da muka yi rubutu da kai, ka sa hannu muka sa hannu. Za mu kama maka ka ci mulkin nan. Ka ce to kai kuma za ka ba mu mukami A gwamnati? Muka ce la, ba mu buƙatar mukami a gwamnati. To me kuke buƙata? Kuɗi? Muka ce ba mu buƙatar kuɗi. Me kuke buƙata? Muna so ka mana alƙawali ba za ka sama wani ƙa'ida ta Majalisar Ɗinkin Duniya wadda saɓawa addinin mu hannu ba. Za ka bar addinin mu na Musulunci kamar yadda ka tarda ana yi kan ka zama shugaban ƙasa, yadda yake bar shi a haka. Ba mu ce ba ka kawo shari'a ka taimake mu, ba mu ce ba ka taimake mu da kuɗi, ba mu ce ba ka taimake mu da biyan buƙata. Bar mu addinin mu a haka, mu yi karatun mu, mai so ya shi ya shi ya zo ya shi, mai so ya aiki ya aiki, wanda bai so ya tafi shi gidan giya. Ya ce a wannan ai ba na ba ne, ya sa hannu, suka sa hannu, suka riƙe takarda. Ran nan ya ce ya kafa dokoki na addini, ba wai addini ba, ibadoji ne zai ma doka da kanshi. Droit de culture, de culte, de culte, droit de culte, doka bisa ibada, ibada fa. In an ce addini ai dunkule ne. To addinin an yarda ku yi addinin, to amma ibada take cikin addinin, to shine gwamnatin siyasa za ta duba wacce ta dace da ra'ayinta. Ita kuma bata da ra'ayi, ra'ayin Faransa ne. Da haka na farko Faransa ce kiran sallah bruit ne. Da haka nan dole a dakatar da kiran sallah, kuna hana mutane barci, kuna ma mutane ƙara. Amma fa night club su kwana suna yi ba bruit ba ne. Soirée a kwana ana yi ba bruit ba ne. Amma in ka ce Allahu Akbar, bruit kai. Ana doka ce guda 16 da ƙyar ya ce ya yarda a raka kiran sallah, shi kaɗai ya yarda ya gyara. Aka ɗauko takarda aka gwada mishi, ce ai ku ba ku san siyasa ba, ai mu siyasa ba mu da wani alƙawali. Sai muka tuna da wannan bayanin. Kaga ai lokacin da yake nema ya ce ba su cika alƙawari. Dama ai mai bayanin cewa mana in suka samu dama suka hau kan iko kanku sai su fito da bayani. Sai gashi shi wannan shugaban ƙasar yana zagin mutanen Damagaram da Maraɗi, yana cewa wai duk ɗiyan zina ne, mutum ɗaya da ɗa 40 da ɗa 30. Ai wannan karuwanci ne. Mutum ya auri ƙaramar yarinya karuwanci ne, kawai dan ya samu shugabancin ƙasa fa. Ya ce wallahi duk sai ya dakatar da wani abu. A Allah dakatar da shi tunani. Addini wane shi? Duk darajar ka baka isa baka taɓa addini wallahi. Idan kuma munafukai ba su sami iko ba fa, to sai su yi uku. In sun muku zance su yi ƙarya, su ajiye muku tubalin gini na hanya kwalta, a je a yi bikin buɗe hanya aiki daga Arlit zuwa Assamaka. Ko ba yi ba? Kaga birgin toka ne. Na aka zo aka ce Damagaram daga zamanin mu kun huta da matsalar ruwa har abada da aka ajiye birgi. Birgi wanda an ajiye shi yana nan. A yi magana kuma wallahi su saka ce. Kuma idan suka yi alƙawari ba za su cika ba.
To kaji. Allah gafarta Malam Muktar. Malam Muktar ya ce in ana soirée ana musique boîte ba bruit ba ne, amma aka yi kiran sallah bruit ne. Masha Allah. To kaji Malam, da kai zan rufe wannan shirin. Idan Allah ya kai mu lafiya, Allah nuna mana kuma ranar asibiti. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Ina kira gare ku, wannan filin na Mu Lura Mu Gane na ranar asibiti shine wato asibiti na ƙarshe ina ji kamun sallah azumi. Ku yi ƙoƙari ku tarbe ni, akwai fashin baki na kirki wanda nake fatar dukkan al'umma su saurare shi kuma su fifita shi, su aika shi ko'ina. Akwai maganganu masu ma'ana, akwai kira da jan hankali saboda mutane su lura su gane. Sai ku tarbe ni a ranar asibiti a filin Mu Lura Mu Gane. Muna roƙo Allah ya nuna mana. Amin summa amin. A madadin Kabiru Salisu Producer da kuma manaja na gidan Rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar da Abdulaziz Mamani Isaka nike cewa jama'a wassalam.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin rahotanni na Hausa.